Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Wani sabon ƙalubale ya fara cinwa jarumin masana'antar Kannywood, wato jarumi Adam A. Zango, yayin da aka hango wata magana tashi yayin da take ta trending a social media, musamman dandalin na TikTok. Lallai babu shakka waɗansu mutanen suna kiran da Adam Zango mai fariya, waɗansu kuma suna kiran sa da maƙaryaci, duba da yanayin yadda ake cewa idan dai har za ka yi abu, idan za ka ba da kyauta, to haƙiƙa ka tabbatar da cewa inda hannun dama za ka bayar, hannunka na hagu ma bai san ka bayar ba. Amma menene naka na cin buri da kuma ƙuduri akan abin da ka san cewa za ka yi, kuma kana ganin cewa abin alkhairi ne, kuma kana ganin wanda za ka yi wa nan kayi ne domin ganin cewa shi masoyin manzon Allah ne? To haƙiƙa yana da kyau a ce in dai za ka yi abu don Allah ka ɓoye. Lallai babu shakka akan haka mutane suka fara kalubalantar sa a kafar ta TikTok, yayin da ake ganin cewa jarumin Adam A. Zango ya cika fariya, haka zalika ya cika shiga gonar da ba huruminsa ba. Idan dai har ka san zaka yi abu, to hakika fa ka yi dan Allah. A wannan lokaci ana ganin cewa jarumi Adam A. Zango hakika ya ɗebo ruwan dafa kansa, duba da yanayin yadda ya saba yin maganganu barkatai a cikin dandalin na TikTok, yayin da ba a tabbatar da cewa jarumin Adam A. Zango da san kanshi yake irin wannan labarai ba, duba da yanayin yadda Ali Nuhu bai kasance haka ba. Wanda an san cewa Ali Nuhu abubuwa da dama yakan share su a ɓangaren da suka shafi social media din, irin mutanen da suke mai comment, irin abubuwan da suke cewa kenan, wato Adam Zangon, duba da yanayin yadda ake hange da kallon cewa ƙaramin magana Adam A. Zango yakan iya kawo ta social media. To kamar yadda yanzu haka ya ba da tabbacin cewa zai bawa Sirrin Fatashi kuɗi kimanin abin da dai bai ka'idance ba a yanzu haka. Lallai babu shakka mutane yana da kyau a ce kuna yi wa mutum zato na alkhairi, duba da yanayin yadda ya fito ya ce zai bawa Sirrin Fatashi kuɗi, watakila yayi ne da wata manufa wanda zai tabbatar wa da duniya cewa idan dai har yayi din zai buɗe wa waɗansu hanyar fitowa su ma su taimaka mai. Mutanen da suke kare Adam A. Zangon kenan, abin da su suke faɗa a nasu ɓangaren. Mutanen da kuwa suke ganin rashin daidai ɗin Adam A. Zangon, dama Adam A. Zangon wannan ba shine karo na farko a dangane da shan ƙalubalen da yake yi ba a cikin kafar ta sada zumunta, ma'ana dai dandalin TikTok, yayin da ake hange ake raɗe raɗin cewa duka jaruman Kannywood waɗanda suka yi shi suka yi sama, ba a tabbatar da cewa akwai wanda ya kai Adam A. Zango matuƙar burin ya hau TikTok ɗin ba, sai dai waɗansu suna fassara hakan ne da cewa sunansa ne ya yi ƙasa, a nan ne yake ɗan kankaro darajarsa da mutuncinsa. Sai dai daga ɓangaren masu kare Adam A. Zangon, a nan ma sukan zuwa da nasu batutuwan akan jarumin, sukan cewa ai TikTok shine abin da zai tallata ma abin kanan take. A dan ganin cewa Adam A. Zango ya samu followers sama da miliyan 1 a yanzu haka, to dole ne ko da tallan fim ɗinsa ya ɗora a bibiye shi. A don haka dole zai fi mai da hankali a dandalin na TikTok. Akan hakan ne ake ganin dukkanin wata kacaniya da za ta taso mai, toho babu shakka a ɓangaren na TikTok ne. Waɗansu sukan ƙalubalanta sa, waɗansu kuma suke ganin daidai ɗinsa. Babu shakka ko ni na 'yan kwanakin nan na hango Adam A. Zango yana hawa waƙoƙin ƙasidu, musamman waƙoƙin da aka yi wa Shehu. Wannan shine ya bada damar tabbatar da cewa zai iya ɗaukar kuɗin ya bawa wanda ya yi wa alƙawarin bawa ɗin. Amma a wannan lokaci mutane ƙalubale a gare su ba daidai ba ne, duba da yanayin yadda ake hangen cewa idan mutum ya ƙudiri niyyar alkhairi, to babu shakka cicciɓa su ake yi domin ganin cewa ya zartar da abin da ya ƙudiri niyya. Shi wanda aka yi wannan abin dan shi kuma ake so a yi wannan abin dan shi, hakika ba zai ji daɗi ba idan ya hango cewa za a yi mai abu ko mutane sun taso suna kalubalantar lamarin. Sai dai ta ɓangaren jarumi Adam A. Zango har yanzu ba mu ji ya ce komai ba, duba da yanayin yadda muka kalli comment ɗin mutane masu yi mai fatan alkhairi da kan cewa Allah ya tabbatar da hakan, ƙudurin nasa ya cika akan mutumin da yake so ya cika wa burin sa, to lalle babu shakka sun fi waɗanda suke kalubalantar tasa yawa a dandalin na TikTok. Akan hakan muke tunani da kuma zargin ganin cewa jarumin Adam A. Zango har ta faru ta ƙare ba zai iya fitowa ya faɗi wani abu ba, sai dai zai yi ne kawai ya tabbatar ya yi ɗin, kuma ƙila ya nuna wa social media ɗin idan ya cika alkawarin da ya ɗauka, wanda nuna wa social media ɗin ta ɓangaren maƙiya yake nuna cewa ya yi ne ba don Allah ba, ta ɓangaren masoya kuma yake nuna cewa zai kira wasu domin su ma su ci gaba da taimakawa waɗanda suke yin waƙoƙin irin na ƙasidu. To mu dai a wannan lokaci ba mu da ta cewa, sai dai fatanmu Allah Ubangiji ya sa niyyar da ya yi ta alkhairi ce a zuciyarsa. Allah kuma Ubangiji ya yi da nufi, Allah ya sa a bashi wannan alkawari da aka yi mai. Masu mu ne da kullum, ku ko menene irin ƙarin bayanin ku akan wannan lamari?